Jama'a, salamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To, har yanzu dai muna nan a cikin littafin Zafin Hawaye Na, wanda Balkisu H. Muhammad, matar Awalu by Force Zage, ta wallafa. Kuma idan masu aro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji yadda Zinatu ta firgita ƙwarai da gaske da yadda ta ga gidansu cike da abokan Alhaji Awal, gaba ɗaya sashin na gidan da aka buɗe ana ta faman shigo da kaya. Muka ji da ta yi tunanin ko auren da aka ce Muhsin zai yi ne ya zo, amma kuma ai Muhsin ya girme wa zama a wannan gidan, za ta dai zuba wa sarauta Allah ido. Muka ce Muhsina ce ta katse ma Momi Amina tunani. "Momi, na fara shan jinin jikina, ina ji a jikina Daddy aure zai ƙara, don in kunnuwa na ba su yi min ƙarya ba, na ji wasu na kiran Daddy da ango. Eh, ina tunanin ne kaina, amma duk rashin daɗin da muke yi da shi, ai bana jin zai iya min kishiya. Za dai mu gani, ki kuma zura kunne don mu ƙara tabbatarwa." To, nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ya Momi, ba zan iya ba, kada ki manta Daddy fa yanzu ya sauya. To, ƙarfe 8 na dare ta dinga jin ƙarar motoci a harabar gidan, ga guda ana yi. Wani abu ta je yana yi mata yawo, tana jin kamar zuciyarta za ta fashe, ga wani matsanancin tsoro da ya ziyarci zuciyarta a karo na biyu. Zinatu ta shigo a sukwane, ta zube a gabanta tana faman haki. "Dama na gaya miki Daddy aure zai yi, gashi sun kawo amarya har sun shigar da ita ɗaya sashin." Hajiya Amina ta miƙe a fusace ta daka mata tsawa. "Ni mahaifiyarki ki dinga yi min fatan masifa da bala'i? Ta yaya Alhaji zai yi aure alhalin tun iya ƙuruciyarsa bai yi ba? Wannan zancen banza ne kike yi, tashi ki fita ko na naƙasa ki." Sun ta fice daga ɗakin. Ta leƙa ta taga. Alhaji Awwal ta hango yana ba da umarni a maida jama'ar amarya gida. Ras gabanta wata irin bugawa. Siri ta je yana ɗibarta. Lu ta yi baya, ji kake yub ta zube. Inda Allah ya rufa asiri ma a gado ta faɗa. Wani duhu ya ziyarci idanunta, ga wani fisga da numfashinta ke yi. "Na shiga uku," take faman faɗi. To, yadda ta ga rana haka ta ga dare, ko ɗaya ba ta yi tunanin cewar bari ta tashi ta ɗaura alwala don kai kuka ga Ubangijinta ba, sai wasu abubuwa da ta dinga ayyanawa a ranta da cewar ya yi mata cin mutunci da bata taɓa gani an yi wa wata ɗiya ba. Kai, Alhaji ya ƙasƙanta ta, ya karya mata duk wata darajarta ta ya mace. Ai gari ya waye, ko menene yanzu za ta tabbatar. A ƙofar ɗakin shi ta je ta zauna, kimanin awa ɗaya ta yi a gurin babu motsin shi. Tsoro ya ƙara kama ta, sai ta miƙe ta nufi sashin. A bakin ƙofa ta tsaya, bata kai ga shiga ba, wani ƙamshi mai daɗi ya bugi hancinta. Sai ta kasa kunne, sai dai ƙira'ar da ke tashi bata bari ta iya jin komai ba. Cikin fargaba ta turo ƙofar. Hajara zaune a kicin tana jajjaga attarugu. Alhaji Awal zaune a dab da ita yana fasa kwai, daga shi sai gajeren wando. "Na shiga uku," ta ce da ƙarfi. Da kuma kurma ihu tare da zubewa a gurin tana faman buge-buge kamar mai iska. Hajara ta yi kanta da gudu za ta kamo ta. "Kada ki kuskura," ya ce da ita. "Me yasa, abban Muhsin?" Ya ce, "Baki san wannan matar ba ne, tsumma ce makunshin cuta." Sai ya tattaki zuwa gabanta ya binciko ta suka shige ɗaki. Haka ta gaji da shure-shurenta, ta gaji tubus, ta tabbatar dai ba za su saurare ta ba, sai ta faki ido wuf ta fice. Muhsina take baiwa labari cikin kuka. Daga shi sai gajeren wando, ya saki tumbi, ko tsufan shi baya gani, yana kaskantar da kai gurin matsiyaciyar da aka ce wai matarsa ce. "Dan Allah Momi, ki shiru." Kunya take ji, tana jin kunyar maganganunta.
Wannan aure fa riga an yi shi, in kika tada hankali mu za ki fice ki bari cikin ƙasƙanci da bauta, kamar yadda kika yi wa yayanmu, mu ma na tabbatar tamu wahalar ce ta zo, shi yasa nake so ki kwantar da hankalinki. Da Allah can ki rufe min baki, na san ba za ki taɓa gane abin da nake nufi ba. Kurum ta kaɗa kai ta rabu da ita, ta riga ta yi nisa ba ta jin kira. To a can ƙasar Masar, a reception Muhsin ya sami abokinsa Kabir zaune yana karatun mujalla. Da ganin sa ya cilli da jaridar ya taho ya rungume shi. Sun soma tattaunawa yana tambayar jikin Bombi. Kabir ya murmushi, Bombi rikici. To jikin nasa dai ya yi kyau ƙwarai, sai dai shin me ke ɗawainiya da rayuwarsa? Kullum ƙoƙarin gudu yake daga asibitin. Sai da aka saka matakan tsaro a kan shi. Ya kamata ka bincika ka gani me ke faruwa. Ba komai, na san matsalar, zan yi maganinta, bara na shiga ciki. Yana kwance a kan gado, sun yi ido biyu sai ya saurin ɗauke kai tamkar bai san da shigowarsa ba. Ya murmushi cikin kaɗa kai ya yi tattaki zuwa inda yake kwance, ya dira a kan gwiwoyinsa ya kai hannu yana shafa kanshi. Shin ba ka yi farin ciki da ganin ɗan uwanka ba ne? Waɗanda babu su a tunanina sun nuna ɗoki da dawowata, amma banda ɗan uwana wanda kullum shine a raina, ko me dalili? Ya tura hannun shi daga jikinsa ya miƙe zaune, lokaci ɗaya idanunsa sun juye. Me yasa baka banni na mutu ba? Eh, saboda yanzu ne na fi buƙatar ka. Ƙarya kake yi. Kai, ka dawo hayyacinka Zayar, ka san da wanda ake magana kuwa? A karo na biyu ya miƙe zaune, na sani man, ko ba Muhsin ba ne? Muhsin ya cije leɓen ƙasa a cikin ƙunar zuciya nufoshi, kada ka matso kusa da ni, kada ka taɓa ni. Ni fa ɗan uwanka ne Zaid. Ban amince ba, ni ba ni da kowa, na fi son rayuwata ni kaɗai. Na yi alkawari daga yau zuwa gobe zan nisanci duk wanda na sani, don ko kun yadda ko ba ku yadda ba, yanzu ma ina da yadda zan yi na tafi. Kada ku yi tunanin matakan tsaron ku za su yi hana na abin da na yi niyya. Na jira ka zo ne don kai min lissafin duk abubuwan da ka kashe a kan ciwo na don gudun gori. A haukace Muhsin ya ƙarasa gare shi ya ci kwalarsa. Ya isa haka, ya ishe ni haka. Ya kamata ka dawo hankalinka ka dube ni. Ko ka mance matsayin Muhsin a gare ka? Ka mance Zaid ne kaɗai farin cikin Muhsin? To bari na tuna maka, Zaid ne kaɗai sanyin idaniyata. Zan iya haƙura da komai, na haƙura da kowa, wallahi azim, amma banda ƙanina jini na Zaid. Kuka ya ƙwace masa ya durƙushe a gaban shi ya riƙo kafafun shi cikin shesheka. Duniya za ta yi min duhu in babu Zaid. Ba zan lamunce na bar ma duniya shi ba. Ban da sauran farin ciki, na rasa Aisha, yanzu kai ma kana son ɗauko hanyar da zan rasa ka ne? Ka yi min adalci kenan? Gaba ɗaya kansa ya kulle ya rasa inda maganar ta dosa. A zafafe jiyo cikin ɗaga murya, tsaya tsaya, kada ka yi tunanin wannan furcin zai sa na dawo gare ka. Cikin raunananniyar murya Muhsin yake faɗin, Zaid, mutuwa ba kalma ce da ake wasa da ita ba. Bayan Allah da yawa sun mutu kafin ita, me yasa zaka karyata mutuwarta? Aisha ta daɗe da mutuwa. Sai katse shi da faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sharaf ya jike da gumi, duk ƙarfin zuciya irin tasa, amma sai da ya buɗe murya yana kuka. Muhsin ya rungumo shi, shi ma kukan yake. Kafin rasuwarta ta yi ƙoƙarin nusar da ni shirin momi da makircinta, amma sam kaina ya kulle. Sai bayan ta koma ga Ubangiji na soma kula da abin da take son an karar da ni ta hanyar neman ta kashe ni. Zaid, ka yi min afuwa, ka yi haƙuri, duk abin da ya faru sila ita ce momi. To mutuwar Aisha ya sanya ya manta duk wani kulli da ya yi ma yayan nasa, asali ma tausayi ya dinga ji. Ya sani Muhsin ya yi babban rashin da ba zai maida ba har abada. To kusan kwanaki 3 fuskar Bombi ba ta rabo da kwalla, yanzu kan duka biyu aka yi mishi, ya zamo kamar zautacce, ya sanya mutuwar Aisha ta zame wa Muhsin sabuwa dal.
Nasihohin da Aisha ta dinga yi mishi akan Nazma suka dinga dawo mishi, ya dinga kaɗa kai. Zancen ki ya tabbata, abin da kika hango min ya tabbata, gashi na hukace, gashi zan mutu. Ki min fatan alheri na mallake ta, na san kina jina, zan ci gaba da miki addu'a, za ki dace da samun lahira maɗaukakiya. Irin kuɗi ku ne a duniya, Aisha Allah ya gafarta miki. Wannan wace irin shakuwa suka yi da Aisha? Muhsin ya ce a ransa lokacin da ya ji sambatun Bombi. Ya zunguro shi, ka dawo gare ni don darajar shakuwarka da marigayya. A karo na biyu ya rungume shi, yaya tuni na mance, yaya mun yi rashi babba. Na san Zaid da yadda Allah za ka sami madadinta, kama kusa samu. Bombi ya dube shi a kaikace, yana son tambaya shi sai dai ya basar. To Muhsin babu abin da yake son ji sai muryar Nasma. Ya ɗauki waya yana laluben lambarta, har kusan sau uku wayar na katsewa, har ya haƙura sai dai ya sake kira a karo na huɗu, sai ya ji an ɗaga. Ta yi sallama cikin zazzakan muryarta, ya soki wata ajiyar zuciya wadda ta janyo hankalin Bombi gare shi. Sai dai bai kallo shi ba, amma ya natsu don son jin dawa yayan nasa ke waya. Rangin biya ya daɗe, sauran kiris jini na ya hau, na yi tunanin ba za a amsa kira na ba. Daga can ɓangaren ta rasa me za ta ce da shi, wani bambara kwai take jinta. Ta sani ba za ta taɓa sabawa da kowane namiji ba. Ya kika yi shiru? Ta ce babu komai. To gaya min ya kika ji da rashi na? Ta ce ina yi maka fatan dawowa lafiya. Ya ce gaya min kina tunani na kuwa? Sai ta yi saurin kawar da zancen da faɗin ya mai jikin. Sai ɗan kallo Bombi wanda ya basar da shi tamkar bai san abin da ke faruwa ba. Gashi nan jiki ya yi sauƙi sosai, yanzu ki gaya min wani suna kika raɗa min tunda ba kya son faɗin sunana. Ta ce. Ya ce, kin ga kuwa ni in kira ki gimbiya sarauniya, in ce ruhina, na ce my one, na ce my wujiga wujiga. Yadda yake maganar ko haɗiyar yawu baya yi ya sa ta tuntsire da dariya har yana jin sautin dariyarta. Ya murmushi cikin kashe murya. Yanzu gaya mun ya sunana? Ta ce, yalla bai. Ya tuntsire da dariya. Kina son ki ce wannan sunan ne ya dace da mijinki? Ta ce, eh mana. Ya ce, to sake maimaitawa na ji. Ta ce, na ce yalla bai. Ok, bara na baki kanin nawa ku gaisa ko kafin ya zo ya kwashi gaisuwa. Shi kan Bombi ya cika fam kamar zai fashe, yana jin kamar ya rufe shi da duka. Har yaushe rasa Aisha da zai shiga soyayya da wata, ya soma shakku a kan son da yayan nasa ke wa Aisha. Ya mika mishi wayar, ga ruhi naka gaishe ta. Ka gaishe ta? Bombi ya maimaita kalma a zuciyar shi. A fili kuma ya ce ba zan iya ba, ya faɗa kai tsaye. Muhsin ya taɓe baki tare da ɗaga kafaɗa, bai sake bi ta kansa ba, ya ci gaba da hira da ita cikin salon barkwanci. Yana tafi da ita kamar yadda shekarunta za su iya ɗauka, har sai da ya ci ta daina amsa maganar ya kira ta ya ji shiru. Ya duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannun shi, ƙarfe 9:30. Ya yi murmushi, ta yi bacci. Ya katse wayar yana murmushi. Gogon kuwa sai faman cika yake da batsewa. Kamar jira Bambi yake ya shiga faɗa, ya mance da cewar gaba yake da shi, idanun shi sun gama rufewa. Ya ci gaba da faɗin, Aisha bata cancanci haka ba. Na yi imanin inda ita ce ta rufe babin aure har ƙarshen rayuwarta. Amma yaya, dududu watanni nawa da barinta duniya, kamar kana jiran kiris. Yaya, ka duba ka gani, ka baiwa kanka lokaci, kowa ka janyo cikin rayuwarka ba za ta yi Aisha ba. Ka yi rashi, ba za ka taɓa gane hakan ba sai nan gaba. Bai ji zafinsa ba, ya yi mishi uzuri, ya sani zafin rasuwar Aisha ne ke ɗawainiya da shi. Shikenan, Tunda wannan ne uzurin ka, zan haƙura, amma ka samo min hanyar da zan kare kaina daga faɗawa zina. Ka samo min mafita. Shin ka amince na zamo mai bin mata? Ka amince na yi watsi da umarnin Ubangiji? Ka fi son na zauna na yi ta kuka? Ka fi son na hana kaina farin ciki akan matar da ba za ta taɓa dawowa ba? Haka kake so? Kai man magana ka yi shiru, kai nake sauraro. Bombi ya gama karaya, hujjarsa ta fi tasa. Ya na fahimce ka. Sai Muhsin ya kai mishi duka. To ka bani haƙuri. Ya na ka san ni ba da haƙuri baya cikin tsari na. Kanina, kana nan da wannan taurin kanko, amma akwai ranar da wannan kunnen zai yi laushi. Ba za ka gane ba sai ranar da ka faɗa kogin soyayya. Zaid, kada ka ga laifina, ni kaina ba haka na so ba. Ubangiji ya nuna min iyakata ne, ko na ce ya jarrabe ni a bisa furucin da na yi a lokacin da Aisha ta rasu na cewar na gama aure. Sai ga cikin lokaci kankane yarinya karama ta shigo cikin rayuwata wacce gaba ɗaya ta hana ni sukuni. Ba zan sa mini natsuwa ba sai na ga ta zama mallaki na. Please, kada ka ji haushi na, in ban aure ta ba komai zai iya faruwa da ni. Ka cire komai a ranka, ka ɗauka muƙaddari ne. Ina son ka taya ni son ta, ka girmama ta, kada ka yi la'akari da ƙanƙantarta. Bambi ya jinjina kai kawai cikin murmushi. To washe gari ma wayar yayansa da Nazma ce ta farkar da shi. Shin wannan wace cingam ɗin ce yayansa ya haɗu da ita? Tun kafin ya ganta, tun kafin ya san wace ce ita, ya ji tsanarta a zuciyar shi. Shi ya saka ma bai nemi sanin komai a game da ita ba, balle ya so jin sunanta. Ya dube shi. Za ku gaisa da madan ne? Ya danne wani raɗaɗi da ya taso masa. Ya ban karya ba, ka ƙyale ni da batunta please. Ya jinjina kai. Ko kaɗan bai taɓa jin haushi ba, asali ma dariya yake bashi, domin ya yi imanin kishi yake taya marigayya. Bayan sun gama wayar ya fuskance shi, na sani rashin sanin wace ce ita ne ya sanya ka botsarewa, amma da sannu wata ran za ka ƙaunace ta fiye da Aisha lokacin da ka ɗora idanu a kanta. To masu aro, bar mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Muna maraba da shawarwari, sharhi ko ra'ayoyinku a dandalinmu www.ahmedisa.com. Kamun zuwan shiri na gaban nake cewa assalamu alaikum.